Yanda na faɗa, kawai ka tsaya iya taimakon. Okay, ya faɗa yana ƙara janyo ta jikinsu. Lumshe idanunta ta yi a hankali tana shaƙar ƙamshinsa. Ba laifi ta yi missing ɗin hubbinta, amma ba ta da ta sanin abin da ta aikata ko kaɗan. If not, maybe abin da zai biyo baya ya fi haka worst. Tun daga wannan ranar Rabi ba ta barin mijinta ya je wajen Yidi. Kusan kullum da abin da take faɗa masa don ya dawo gida da wuri. Idan kuma ba aiki da kissa irin ta mata take hana shi fita. Wasa-wasa sati 2 kenan bai je ba. Yau ta kasance Saturday kuma babu aiki. Bayan ta gama gyare-gyaren gida, ta yi wanka, ta shirya cikin atamfa A-shape. Haka ma 'yarta suka yi anko gwanin birgewa. A kwance ta tarar da shi ya rufa har kansa. Cikin mamaki ta yaye bargon ta ce, "Ka manta da fitar mu ne? Sau biyu fa ina tashin ka." "Please ki bari sai an jima," ya faɗa yana buɗe idanunsa. Ɓata rai ta tana kallon sa ba tare da ta ce da shi komai ba. "Kar ki fushi, mu je na samar muku napep. Amma ba zan iya fita ba gaskiya, na gaji, yau ranar hutu ce, hutu na ce." Kada kai ta yi cikin jin haushi don ba haka ta so ba, amma jin ya ce hutawa zai yi ba fita ba ya saka ta ɗan ji daɗi. Tashi yayi ya shiga ban ɗaki, bai daɗe sosai ba ya fito yana zura jallabiya. Ita ta fara yin gaba, sannan ya biyo ta a baya. Luckily suna fita daga quarters ɗinsu ta samu napep. Biyan kuɗin ya kuma ya ce da shi drop kar ya ɗauki kowa. Bayan ya koma gida bai kwanta ba sai shirin fita da ya. Tun da yake da Yidi, banda zamanta a ƙasar waje, bai taɓa ɗaukar wannan lokacin bai je inda take ba. Ko ya take? Da sauri ya gama shiryawa cikin ƙananan kaya, yayi kyau abinsa. Makullin mota ya ɗauka yana kashe wutar gidan gaba ɗaya, sannan ya fita. Gidansu ya biya don yau ya san Abba yana gida. Tun daga compound ɗin gidan yake jiyo ihu da kururuwa. Da sauri ya fakin yana fitowa daga cikin motar ya shiga cikin falon gidan. Anti ce take ta faman shoshe-shoshe tana ihu. Nur da Abba a gefenta sai kallonta suke yi don abin da take yi sai kallo. "Dan Allah ku so min," ta faɗa tana ƙoƙarin riƙo Modibbo. Da sauri Modibbo ya matsa. His despite her matuƙa kallon tsana yake jefa mata. Kallon mahaifinsa ya ce, "Abba, ina kwana?" "Lafiya lau," Abba ya amsa yana kallon sa. Nur kam hawaye ta fara yi don duk anti ta yakushe jikinta sai jini yake yi. "Wallahi ni ce na makantar da ita, kuma ni na kaskantar da shi. Ni ce, wallahi ni ce." Ko second look Modibo bai mata ba ya fita daga falon. Supermarket ya biya yi wa Bidi siyayya, duk abin da ya san za ta buƙata a matsayinta na mace kuma former advertiser ta England lol. Har kayan abinci ya siya. Ƙarfe 3 saura ya isa gidansu. Yara ya saka suka shigar da kayan abincin, ya ba su kuɗi. Kayan Yidi kuma ya shiga da shi. Mahaifiyar Yidi ce kawai a tsakar gida, sai kallon uban kayan da yaran suka ajiye take yi, duk da ta san babu mai kawowa sai shi din. Kayan Yidi ya ajiye, sannan ya koma ya ɗebo ragowar. Zama ya suka gaisa da ita. "Yanzu duk wannan uban kaya haka, Modibo?" ta faɗa tana kwalla na kawo ta faɗa har ƙwalla na kawo wa idanunta. Shafa kansa ya ba tare da ya ce da komai ba sai murmushi. "Allah da ya biya ka ɗan nan. Allah Ubangiji ya maka albarka ya ƙara buɗi. Amin." Addu'a ta dinga masa kamar ba gobe. Sannan ta tashi ta kawo masa ruwa mai sanyi daga randa. Bayan ya sha ya ce, "Ina Ummu?" Kafin Umma ta yi magana sai ga Idi da Baɗiya sun shigo, kowace sanye da kayan Fulani, kansu kuma ɗauke da icce. Sosai Idi ta fito bafulatanarta. Kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Gashinta cikin kitson doka ya zubo har kafaɗarta, duk da bai kai ya tsawo ba, amma ya yi kyau sosai. Sauke iccen tai tana yarfa hannunta kaɗan. San bata lura da Modibbo ba sai kayan da take kallo. Cikin harshen Fillanci ta ce, "Modibbo ya zo ne?" Kalmar Modibbo da ta ambata shi yasa ya gane zancensa ake yi. Kallon ta mayar da umman ta jin ta yi shiru. Four eyes suka yi da shi. Murmushi ta yi masa kaɗan tana sauke kanta ta wuce ɗakin ta na ainihi, dan dama tuni Baɗiya ta shige ɗaki. "Ke kuma haka ake yi, ba gaisuwa? Ina ji ko gaishe ni bai baki ba fa." Zama ta a gefen katifa tana yi wa Baɗiya wani kallo kafin ta ce, "Na ga ai kamar magana suke da modoji na." Taɓa baki Baɗiya ta tana fita daga ɗaki. Yidin na jin suna gaisawa, ita dai bata fito ba. Tana zaune har kusan 30 minutes tana ji har ya fita ya dawo. "Yidi, Yidi, ba na son sakarci ba, shi kike jira ya fito ya gaishe ki?" Ta jiyo muryar modojinta tana faɗa cikin harshen Fillanci. "Gani nan," ta mayar mata cikin harshen Fillancin ita ma. Bata ɗau lokaci ba ta fito tana sunkuyar da kanta har an kai kayan da ya da kawo cikin ɗaki. A zaune ta gan shi ya tankwashe kafafu yana cin tuwo amma da cokali. Daga ɗanisa da shi ta tsuguna tana faɗin, "Ina yini?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Lafiya lau Ummu, ya kike?" "Lafiya lau, ya Rabi da baby da kuma Lil Yusuf?"
Duk lafiya. Bata ƙara cewa komai ba har na minti ɗaya. Yayi zaton ma ta bar wajen, amma da ya ɗago suka haɗa ido. Tashi tai tana shigewa ɗaki. Murmushi kawai ya shiga ya ci gaba da cin abincinsa. Sai 6 sannan ya fara shirin tafiya. Sosai hadari ya haɗo a garin baƙiƙirin. Umma na kallonsa ta ce, "Kar kuma ka tafi ruwa ya sauka, don wannan ruwan idan ya kece ko tuƙi ba za ka iya yi ba, ga iska da ake yi." Bai ce komai ba, amma a zuciyarsa yana tunanin kan Rabi ta koma gida da tarar baya nan, dan baya son wata fitinar kuma. Duk da ta ce sai dare za ta dawo, amma hadarin nan zai iya sawa ta dawo. Yanzu ga ƙauyen Suyidi ba network. Ba abin damuwa ba ne ka zauna, idan ruwan ya tsagaita sai ka tafi ai, cewar ta ganin ya faɗa duniyar tunani. "To Umma," ya faɗa yana murmushi. Ɗaki mojin ta ce ya shiga, ita kuwa ta yi kaye-kayen kaya da ta yi kaye-kayen da kaye-kaye da ruwa zai iya lalatawa, sannan ta shiga ɗakin wajen Siyidi. Sai bayan isha'i ruwan ya tsagaita sosai, aka tafka ruwa. Bayan ya isar da sallah ya fito daga ɗakin. Idi na zaune akan kujera tana alwala, don bacci ne ya ɗauke ta, sai yanzu ta tashi ta yi sallah. "Ummu," ya kira ta. Da sauri ta juya don ya so ba ta tsoro, kasancewar ko ina ya yi duhu. Fitilar wayar sai kunna yana haska ta. Rufe idanunta ta da sauri tana ɗauke kanta daga kallonsa. "Ko dai laifi ne miki?" Da mamaki ta kalle shi tana miƙewa tsaye ta ce, "Laifin me kuma, Modibo? Na ga kamar ba koyaushe idan zan na zo, wannan karon ma sai da Umma ta miƙa ta miki magana sannan kika fito gaida ni." Kai ta girgiza ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ba haka ba ne, ka yi haƙuri, amma babu abin da ka mini." "Okay, good, ni zan wuce, ki cewa Umma na tafi, take care. Amma dan Allah in tambaye ki." Tsayawa yana kallon ta, gyara hular kanta dai ta ce, "Ko dai na yi wa Rabi laifi? Har na zauna a asibiti bata taba zuwa duba ni ba, kuma na ga ko zaka zo ba ta biyo ka." "Babu abin da kika yi mata, ba ta jin daɗi ne ita ma." Kada kai ta alamar gamsuwa kafin ta ce, "Ka gaida ita, ina mata sannu da insha Allahu," ya amsa sannan ya fita. 11 p.m. ya koma gida, ya samu go-slow sosai a hanya. Yadda ya bar gidan haka ya dawo ya same shi. Sai a lokacin ya samu damar kiranta. Ringing ɗaya ta ɗauka tana faɗin, "Na rade ina kiran wayar ka a kashe. Kaga irin ruwan da aka yi, shine Anty Fauziya ta ce na zauna ka zo ka ɗauke ni, kuma ban same ka ba a waya ba, ban same ka a waya ba. Ga dare yayi." "It's okay, shikenan, kya dawo gobe." Sosai Rabi ta ji daɗi in bai yi faɗa ba. Sallama ta masa. Ajiyar zuciya ya sauke yana ajiye wayar sannan ya shiga ban ɗaki. Idi na kwance a ɗaki tana kallon Baɗiya da ke haɗa kayan ta, wai matar Gabdo ciki ne da ita, za ta dinga taya ta aiki. Ƙanwarta ta fito ta tafi karatu, ta tafi ƙaro karatu, kuma ba ta son yar aiki. Gaba ɗaya Idi ba ta jin daɗin yanayinta, ba ta son zaman kaɗaici sam. A iya zaman nan da suka ƙara yi da Baɗiya sun ƙara shakuwa sosai. Kallon ta Baɗiya ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri, ni ma ba na son tafiyar nan, amma Gabda ya ce in yi haƙuri in ji." Murmushin dole Idi dai tana faɗin, "Ba komai ai, haka nan na gode, ai yanzu na ji sauƙi." Da yammacin ranar Gabda ya zo gidan, ko fitowa Idi ba ta yi ba ballantana su gaisa. Haka nan Baɗiya ta tafi tare da yayanta. Tun da Baɗiya ta tafi Idi ta koma gidan jiya dan ba sa wani hira da mahaifiyarta. Kullum tana ɗaki ta saka wancan ta saka wancan ta kunce wannan. Wani lokacin Morodin ce take ƙoƙarin yi mata hirar dan gani ta ɗebe mata kewa, kuma rage saboda rage tunani saboda yanayin lafiyarta. Kwanci tashi ba wuya, lokaci baya jiran kowa. Yanzu har yayi wata 3 da rasuwa. Modibo na zaune a ɗaki yana ayyukansa. Wayarsa ce ta fara ruri, dubawa ganin mai kiran. Ɗauka ya kafin ta tsinke dan Yusuf ne. Yana cikin wayar Rabi ta shigo da namesake ɗin Yidi ta ke kuka. Zama ta yi a gefen gado har ya kammala wayar, fuska ba walwala ta ce, "Yarinyar nan fa ba ta da lafiya, tun jiya da daddare take wannan kukan baya karewa." Karɓar bebin yayi yana faɗin, "Sai yanzu kuma zaki faɗa mini?" Rabi bata ce komai ba sai kallon yarta da take yi. Ajiyar zuciya yayi kafin ya miƙe yana faɗin, "Kashe min laptop ɗin, ki saka hijabi mu tafi asibiti." Da to ta amsa masa. Ward ɗin infant suka nufa, aka karɓi namesake ɗin Yidi, an duba ta, she is suffering from stomach pain. Magunguna aka rubuta musu suka wuce gida. Ko cikakken 3 minutes ba su yi ba a hospital ɗin. Washe gari da safe, bayan Modibo ya gama breakfast, ya zauna a falo dan kallon news because it's Saturday kuma ba aiki, kuma da shi da kuma kusa da Rabi, kusa da shi Rabi ta zauna suka fara kallon tare. "Insha Allah wannan Ramadan din zamu je Umara." Murmushi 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 dai tana kallon sa tace, "Allah ya kai mu." "Amin. Sai ki fara shiri don in a 2 weeks ɗin farko za mu tafi, har Daddy and Yidi also." Yidi ita kuma wa zai biya mata? Na ji ka ce an damfare ta kuɗaɗe. Murmushi yayi mai kyau yana kallon ta kafin ya ce, "Ko ni Idi ta fi ni kuɗi, kin raina ta ne? But a Nigeria she is a millionaire, But that doesn't matter, ni zan biya mata insha Allah. Rabi bata ce komai ba, bata kuma koma bata ce komai ba, ta koma gefe ta ci gaba da kallon tana saka tana warwarewa. Kamar yadda Modibo ya faɗa, hakan ce ta kasance. Komai an yi ready ɗinsa, ranar tafiya suke jira. Ita dai Idi ta taso Modibo ya ƙyale ta, amma Modojinta ta ce sai a taje. Ana washe garin za su tafi. Modibo ya zo rigar su don ya ɗauke ta zuwa gidansa. Tana kwance akan tabarma ya shigo, bata tashi ba sai rufe idanuwanta da ta har suka gama gaisawa da mahaifiyarta. Sai da ya je gidan mai gari sannan ya dawo. Wannan karon bata ma tsakar gidan. Zama ya akan tabarma, Modoji ta zubo masa abinci kaɗan ya ci, dan already ya ci kafin ya fito. Tashi yana gyara zaman rigarsa ya ce, "Shikenan Umma, sai mun dawo." Daga haka ya fita. Kiran Yidi dai kamar za ta yi kuka ta bishi, don san ba ta son tafiyar nan, musamman ma yadda ta ga Rabi na sha mata kamshi lokacin da suka je siyan tiket. A zaune ta gan shi cikin mota. Budewa ta shiga front seat tana sunkuyar da kanta. "Ina yini?" ya faɗa yana leƙo ta. Sai a lokacin ta ɗago da ido ta ce, "Ko dai na yi wa Rabi laifi ne? Ai sai na bata haƙuri tun wancan lokacin, me yasa bata daina fushi ba?" Sai da ya shafa kansa, dan shi ma attitude ɗin Rabi na bashi mamaki. "Kar ki damu, ba wani abu ba ne." Kai ta kaɗa masa, ba wai dan ta yarda ba. Silent journey suka yi. Ko da suka isa gidan, Rabi kin fitowa ta daga bedroom ɗinta. Ita dai Idi na zaune akan sofa. Daga bedroom ɗinsa ya fito dan bai san ma Rabi bata fito ba. Yana kwankwasa mata ƙofa ya sanar mata da zuwan su. Ɗaki ya wuce. "Baki shiga ɗakin ba ne?" ya faɗa idanunsa akan Yidi. "Zan shiga anjima," ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. Buɗe ƙofar bedroom ɗin akai, fuska ba yabo babu fallasa ta ce, "Barka da zuwa dai, barka da zuwa dai." "Yauwa," cewar Yidi tana kallon ta yadda take wani tattaɓa baki. Za ta wuce ɗaki, Modibo ya ce, "Ita za ta yi serving ɗin kanta, ai na ga ba baƙuwa ba ce, ta saba zaman gidan, ba yau farau ba." Daga haka ta wuce cikin ɗakin abinta. Da idanu kawai Yidi ta bita, tana jin zuciyarta na yi mata nauyi. Ita bata san me ta yi mata ba. Why is she treating her in this way? Can kwanaki ai ta ba ta haƙuri akan abin da ya faru kan mutuwar Yazid, kuma komai yayi daidai. Me yasa yanzu take mata haka? Ba ta da mai bata amsa sai Rabi. Hakan ya saka ta miƙe tana kallon Modibo ta ce, "Ina so na tambaye ta mene mata, kamar na ga fushi take yi da ni." Da sauri Modibo ya ce, "Na faɗa miki ba fushi ba ne. I think she is pregnant. Abin da yake sa ta wannan attitude din ne." Girgiza kai Yidi tana kallon cikin idanunsa ta ce, She is not nisa a karatu. She is not pregnant. Duk da cewa ban yi nisa a karatu ba, but your wife is not pregnant. Idan laifi na mata, zan ba ta haƙuri. Ba na son wani ya kasance yana fushi da ni." Kuma riko hannunta yayi ganin za ta shiga ɗakin. Kallon hannunsa ta sannan ta kalle shi a sanyaye ta ce, "What is wrong with you? But are you but hiding something for me?" Sakin ta yana girgiza mata kai ya ce, "Not at all. Ba na son faɗa. Please just leave her alone." Shiru Idi tana kallon sa. Ganin kallon ta yake yasa ta koma ta zauna, but the matter doesn't end here. Sai ta yi wa Rabi magana. Bayan Maghrib prayer, Rabi'atu na kicin tana girki. Idi ta shigo, fuskar ta a sake, tana sakar mata murmushi ta ce, "Da kin kira ni na taya ki ai." "A'a, ai abincin mijina ne," cewar Rabi ba tare da ta kalle ta ba. Haƙuri ƙuri Idi ta mata tana nanata kalmar ai abincin mijinta ne. To me take nufi? Numfashi ta sauke a hankali because ba ta da wannan amsar. Daga can falo suka jiyo muryar Modibo yana kiran Rabi'a, ga kuma kukan baby. Wanke hannunta ta da sauri ta fita. Stew ɗin da take kan wuta Idi ta fara juyawa don kar ta ƙone, already ta soyu kuma ba yawa ne da ita ba. 3 minutes later Rabi ta dawo. Kallon Idi tana wabce cokalin hannunta ta ce, "Dan Allah na gode, ki je ki zauna kawai." Da idanu kawai take bin Rabin kafin ta haɗiye wani abu ta ce, "Rabi'a, idan laifi na miki ki yi haƙuri. Ni ba ki min komai ba. Kawai stay away from my man idan kina son mu dawo kamar da." Rabi ta ƙara ce maganar tana kallon ta cikin rashin fahimta. Idi ta ce, "Ban fahimta ba. Na san babu wani alaka tsakaninki da mijina, to ina so ya zauna a hakan. Dan Allah ki daina shige masa. He is like a father to you, ko kin manta? Kuma ki bar shi a wannan matsayin. Yazid ne naki kuma Allah ya karɓi abinsa." Siraran hawaye ne suka zubo wa Idi, zuciyarta na zafi sosai. Cikin dauriya ta ce, "Haka ne." Goge idanunta ta yi, ko minti ɗaya bata ƙara a kicin ɗin bata fice. Babu kowa a falon, hakan ya bata chance ɗin fita. A bayan gidan ta yi wa kanta mazauni. Kuka ta ci ba na wasa ba. Me yasa kowa yake kawowa cewa akwai wata alaka tsakaninta da Modibo? Ko a mafarki bata taba tunanin son sa ba, balantana ta aure shi. Bata da wannan intention din akan sa, kuma shi ma tana da 100% sure bai da wannan tunanin akan ta. Ta san dai yana da muhimmanci a rayuwarta kuma tana son sa, amma ba irin son da suke tunani ba. Zuciyarta ta Yazid ce. Ta samu chance a baya amma ta yi fatali da chance din. She is betraying Yazid.
Yanzu da take son gyara kuskuren ta ba dama. Goge idanun ta a fili ta ce, "I have to move on. I will prove them wrong. Zan nuna mata I have nothing to do with her husband. I want to build a new life too with my mom and her sister. I am going back to England. I am going to complete my studies. I am not that weak. I am not." Ta ƙarashe maganar tana fashewa da kuka. Bata yarda ta yi kuka da yawa ba, ta goge idanunta sannan ta nufi kicin ɗin.